Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Gaske Technology. A yau za mu fara ɗaukan darasi na farko a yadda za mu koya muku yadda ake video editing da wayar Android ko iPhone. Yanzu ku biyo mu. Za mu ajiye muku wannan link ɗin da za ku yi wannan editing mai suna KineMaster, za mu ajiye muku shi a description. Idan kuma za ka iya zuwa ka shiga cikin Google Play Store ko App Store ko App Gallery ka yi downloading ɗin shi. A yanzu bari mu je mu kan aikinmu. Ba mu buɗe KineMaster domin ku ga yadda ake editing da shi. Idan KineMaster ya buɗe ma, zai buɗe ma shi kamar haka. To abin da za ka lura shine za ka zo nan gurin, idan yau ka za ka fara editing da shi, misali ka ɗauko sabon application, za ka zo nan ka danna setting. Idan ka danna setting, za ka saita KineMaster ɗinka domin ya dinga fitar ma da bidiyo yadda kake so. Yawwa. Yanzu yadda kuke gani, za ku ga ga wani wajen media full screen nan, za ka buɗe shi kamar yadda kuke gani. Sannan ga auto browse full screen, shi ma za ka buɗe shi. Sannan bari mu tafi cikin advanced and experience setting. A cikin advanced za ka ga wannan setting kamar haka. Abin da za ka yi shine za ka zo ka buɗe export frame rate. Za ka buɗe 60 domin ka dinga fitar da irin 4K video ɗin nan. Daga nan ƙasa za ka zo ka fitar da unlimited video layer mode, shi ma za ka buɗe shi. Sannan za mu zo mu koma cikin aikinmu domin mu fara. Za ka zo ka zaɓi wannan ƙaton ziron na tsakiya mai alamar tarawa, ma'ana sunan shi empty project. Idan ka zaɓi empty project, za mu zaɓi full screen 16 by 9, wannan kuma portrait ne 9 by 16. Wancan kuma shine na tablet. To yanzu za mu zaɓi full screen domin muna son mai bidiyon YouTube ne, sai mu zaɓi 16 by 9. Kana zaɓar 16 by 9, abin da zai faru shine za ka ga ya buɗe ma kamar haka. Daga hannunka na hagu za ka ga wannan gurin alamar kibiyan nan, ita amfaninta ita ma back ne, da wannan undo, ma'ana in za ka yi abu, ka ɗora abu baka son sa, ka danna shi zai cire ma shi. Sannan za ku ga wani abu ya ɗan yi disashe mai suna capture kenan, da shan ake ɗaukan hoto ta cikin bidiyo. Sannan ga alamar setting nan, ga wannan abun shi ma amfanin shi da wannan back. To yanzu daga nan tsakiya za ka ga nan tsakiya, ma'ana kamara kenan, za ka danna shi, za ka iya in bidiyo kake so ka yi live ka yi recording ɗin shi, ga shi nan za ka iya shiga kyamara kamar yadda kuke gani. Yawwa, za ka iya shiga kyamara. Bari mu baya, muna dai nuna muku yadda feature ɗin shi yake. Yawwa, daga nan kuma za ka ga wani gu an sa camcorder, wato shigarwa da kamar recording haka na audio. To wannan abu kenan. Daga nan sama kuma za ka ga media, gefe za ka ga an sa layer, nan kuma za ka ga audio, ga music. To amma yanzu ba zai appearing ba, dole sai mun shigar da bidiyo ko wani background haka. To yanzu bari mu danna media domin mu zaɓo bidiyon da za mu yi aikin nan da shi. Yawwa, yanzu bari mu ga. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga shi nan, ba mu zo mu shigar da wannan bidiyon. Yawwa. Alal misali, wannan shine bidiyon da kake so ka editing da shi. Yanzu za ku ga feature ɗin gaba ɗaya ya fito. Nan gashi nan, wannan shine undo, ga capture nan gashi nan daga hannunka na dama. Daga nan kuma za ka ga ga wani waje nan wanda ya ɓuya yanzu ya fito. Nan za ka ga add layer, nan za ka ga add beat, add voice kenan. Za ka iya danna shi haka kai magana, saboda muna recording a yanzu ba zai ba. To bari mu fita mu koma cikin aikinmu. Yanzu bacin ka shigar da bidiyon ka, za ka taɓa bidiyon ka kamar haka. Za ku ga wani yellow ya zagaye shi. To yellow da ya zagaye shi, daga nan sama za ku ga ga almakashi nan, ga wani alamar kibiya nan, ga kuma alamar speaker. To yanzu bari mu fara da wannan almakashin. In ka danna almakashi, za ka ga ya buɗe ma trim to left of playhead, nan kuma trim to left, ma'ana idan kana son ka sare bidiyon ka kamar daga nan, alal misali, za ka iya danna wannan na biyan, kun gan shi? To idan kuma baka so, za ka iya daɗa jansa iya inda kake so. Yawwa, shi ma kuma wannan amfaninsa shine za ka iya daidaita daga nan nake son bidiyo na, to zan danna trim to play of playhead, Trim to left of playhead. To idan ka danna shi, kun ga ya sare shi, ya dawo mana shi. To yanzu ba na son ya sare, bari na dawo da shi nan. Idan kuma so nake na raba shi gida biyu, nan ma gashi nan split at playhead, gashi nan zaka iya danna shi, gashi nan ya rabu. To wannan rabuwar da zaka iya sa, zaka danna wannan abun domin ka ga wani abu ya da fitowa 3D. Za ku ga cewa kuna kallon abu, za ku ga irin box ɗin ya dunƙule. Bari ku ga idan ka danna wannan, gashi nan, yawwa, kuna gani. Idan ka danna wannan ma ga irin abin da zai baka. Za ka iya rage masa gudu kamar haka, nan ƙarawa ce, za ka iya rage gudunsa kuma kun ga kuna jan wannan lambobin, yawwa. To wannan yadda ake editing kenan ta wannan abun. Shi sunan shi kamar ana cewa transition effect, ko kuma wannan ku gan shi, kun ga. To wannan gu yana da matuƙar muhimmanci ga duk wanda yake son ya editing. A'a, kana so ka editing na ɗan bidiyon ka ne haka, za ka sa shi a status ko kuma a TikTok ko a Instagram. To za ka iya amfani da wannan abun, wato transition effect. Bari mu tafi mu cire shi, ba shi muka zo yi ba, amma duk da dai shi ma yana da amfani. Sannan daga nan za ka iya danna wannan abun domin ka ƙara masa kala shi kansa cikin wannan rubutun. Kuna gani, kana danna wannan na tsakiyar haka, gashi nan na kusa da rotating, za ka iya danna shi haka. To shi ma'anarsa shi sa kala kenan, filter. Idan ka danna shi, gashi nan kuna gani cikin kalarsa yana canzuwa. Yanzu bari mu yi irin bidiyo na da, za ka zo ka rage kalar iya percentage ɗin da kake so. Yawwa, misali kuna gani. Idan kuma text za ka yi, ba mu danna shi, ga kala nan ta canzu. Yanzu bari ku ga a shiga ɗayan domin ku ga, yawwa. To wannan shine yadda ake editing. Sannan kuma ita kanta wannan kalar ana ƙara mata adjustment, wato brightness da contrast da saturations. To bari ku gan sa brightness, kun ga na ƙara masa haske, na ƙara masa duhu. To wannan gu yana da matuƙar amfani, mutum duk wanda yake editing ya san wannan wajen adjustment ɗin. Ga contrast shi ma za ka iya daidaita daga nan, kun ga yadda yake shiga. Ga saturated, ga saturations, yawwa. To bacin na yi wannan duk yadda nake so, na dawo da bidiyo na, misali ban ƙara masa haske, za na zo in ce good. Idan na ce good, zan ƙara taɓa shi. To wannan abu yana da matuƙar amfani sosai ga wajen zooming nan. Misali za ka iya zooming ɗin shi, sai ka ce play, ba ku ga. Yawwa. To wannan su ne tick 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 da tricks da ake bi wajen dabaru haka na wajen yin editing. To yanzu idan ina so in ƙara rubutu, zan zo ne haka ko in cire wannan zooming ɗin gaba ɗaya. Haka za ku iya buɗe shi duk yadda kuke so. Bari na tsaye da shi. To ga wani waje nan da aka sa layer. To wannan waje kusan duk editing ɗin da kaga ana yi yana da matuƙar muhimmanci. Shi dai wannan media wajen ka shigar da bidiyon ka ne, to za ka ga kana son ka ɗan sa wa ƴansu abubuwa kamar kana so ka yi rubutu. To ya za a yi kai? Za ka zo ka danna wannan layer. Kana danna layer zai buɗe ma wa'yansu abubuwan kamar haka. Za ka ga media, za ka ga effect, za ka ga overlay, za ka ga text. Ga wani abu nan ma wai shi handwriting. To yanzu muna so mu yi rubutu, misali za mu iya danna wannan text ɗin, sai mu rubuta abin da muke so. Misali ba na sa ɗan gaske, Ɗan Gaske Tech. Yawwa, na sa Ɗan Gaske Tech. Ina rubutun shi ma za ku ga wani feature ɗin ya daɗa buɗuwa. Saboda wannan abu yana da abubuwa wanda sai dai ka iya yin ka, amma baka isa ka ce za ka ƙure KineMaster ba. Domin duk irin bidiyon da za ka yi a kwamfuta, to shi ma KineMaster zai iya mashi. To idan ya buɗe ma haka, za ka ga daga sama za ka ga A, za ka ga almakashi, za ka ga wani white background. Ga kuma ƴan nan ma wai su ana ce musu animations. Ga wani sama. To yanzu abin da za ba mu taɓa A ɗin nan, ma'ana font. To shi wannan shine rubututtuka da kana son ka gan shi a design. Ga shi nan duk wanda ka danna, ga shi nan kun ga yana fitowa. To haka za ka ga rubutun ka ya koma. Yanzu bari mu zaɓi wannan robot ɗin, robot. Yauwa, ga shi nan na zaɓe shi. Yanzu zan ɗau rubutuna, zan iya zooming ɗin shi misali kamar yadda kuke gani. Idan kuma zan sa shi ne as watermark kamar sunan rubutuna, zan iya sa shi a nan. To kuma shi ma kansa ana duplicating. Daga nan sama hannunka na hagu farko za ku ga wani ɗigo guda uku, ma'ana three dot.
Sai ka danna shi. Kana danna shi zai buɗe ma kamar haka. Za ka ga duplicate, bring back da bring forward, sending back, sending back, center, horizontal da vertical center. To ba mu danna duplicate ku ga. Muna danna duplicate to ya ninku. Sai na jawo shi haka. To sai na jawo wannan rubutun haka. To za ku gan shi gashi nan misali. Shi kansa rubutun za ka iya sa masa kala. Daga nan wajen white background za ka iya danna ko jan nan misali. In ka danna, to idan ka danna shi za ka zo ƙasa sai ka jawo abunka ƙasa. Za ku ga wani gu da aka sa T kamar wannan. In ka danna shi, yauwa, text options gashi nan. Bari mu bar shi a tsakiya. To in na zo na daɗa danna shi, zan dawo wannan wajen T ɗin da aka yi ta cycle, zan danna shi, kuna gani gashi nan. Daga nan sama wajen enable akwai wata baƙar kala, ba mu zo mu sa mata shi kuma sunan shi stroke, ba mu stroking ɗin shi. To kun ga yanzu na rubuta Ɗan Gaske Tech. To shi kansa wannan rubutun za ka iya sa masa animation, ma'ana yayi motsi. In ka danna rubutun, amma sai ka danna rubutun, kana danna shi za ku ga ya zagaya ya fito ma da wa'yansu hotuna haka. Sai ka zo ka zaɓi wannan in animation, za ku ga, kuna gani, yauwa. To duk inda kake so kai da shi shine. Idan kana so ka ƙara masa gudu shine, idan kana so ka rage masa ka sa mai slow gashi nan, yauwa. Idan kai haka, to bari mu danna play ku ga. To shi kansa wannan rubutun idan kana so ya ƙare har ƙarshe, to ya za ka yi? Yadda za ka yi shine za ka zo ka daɗa taɓa rubutun. In ka taɓa shi za ka ga ya baka wani abu wai shi layer, sai ka ja ta har ƙarshen bidiyon ka. To shine za ka ga bidiyo ya tafi har inda kake so. To za ka iya zuwa ka sa shi a duk inda kake so. Misali bari mu ajiye shi a nan. Shi kuma wannan shi ma dai mun nuna muku ne, ya danganta da yadda kake so. Shi ma bari shi kuma mu ɗan ja shi haka. Misali za ku iya sa shi a watermark. Shi ma bari ku ga. Za mu zo mu sa mai animation out. Yauwa. Gashi nan. Ga fountain. Ga su nan dai animation kala kala, sai wanda kuke so. Yauwa. Gashi nan clockwise. Sai wanda kake so dai misali. To yanzu bari ku ga bacin mun sa wannan animation. Gashi nan. To tana ake bi ake shigar da abubuwa, za ka yi editing ɗinka duk yadda kake so. Yanzu bari mu daɗa danna layer ku ga wani abu. To in ka danna layer akwai wani abu da ake ce masa effect. In ka zo ga wani kuma shi ma overlay. To yanzu abin da zai faru, bari mu danna overlay ɗin nan ku ga domin mu zaɓo wani abu wai shi mai suna cinematic effect. Shi cinematic frame shine wanda za ka ga kana kallo wani baƙin abu sama da ƙasa a fim. Ya gyara ma shi ya yi clear da yadda dai zai daɗi da gani. To idan ka danna cinematic effect za ka zo ka zaɓe su in ta gefe da gefe kake so ka sa baƙin ka to. Idan kuma kana son ka sa shi sama da ƙasa ne, sai ka zo ka zaɓi red white ko kuma 2.40 ɗin nan, sai mu danna. Yanzu bari mu zaɓi 2.40. Yauwa, gashi nan kun ga baƙi sama baƙi ƙasa, sai ka danna good. Kana danna good sai ka jawo wannan layer ɗin zuwa ƙarshen bidiyon ka. Yanzu gashi nan kuna ganin bidiyo ya zama kamar irin da yadda ake kallo a fim. Yauwa, gashi nan. Idan kuma kana so ka shigar da waƴansu abubuwan nema, za ka iya shigar da shi ta cikin wannan gurin dai layer ɗin dai again. Shi ma za ka zo ka danna shi kamar haka. In ka danna shi za ka zo ka zaɓi effect. Gashi nan effect kala kala. Neon color gashi nan shi ma amfanin shi. Yauwa, za ka iya zaɓan shi kamar misali za ka zo nan tsakiya domin mu shigar da wannan abun. Kana danna tsakiya gashi nan za ku ga wani abubuwa, amma za ka iya downloading ɗin shi ta cikin Google. Ba Google ba kai, ta cikin me yake da suna ne? Ana ce masa KineMaster 2. Yauwa, bari ku gama danna play domin ku ga yadda shi wannan effect ɗin zai ba mu. Yauwa. To wannan waje ne wanda za ka koyi editing. Wannan darasi na farko kenan. A darasi na biyu za mu nuna muku abubuwa masu matuƙar amfani wanda in dai ka iya su a cikin video editing, in sha Allahu za ka dinga bidiyo da kanka ba tare da sai ka yi bidiyo. A'a, kana son kai comedy, kana neman wani ya ma bidiyo, ko kuma ke kina son ki ɗan yi status ɗinki da kanki a cikin Instagram, to za ka ga wata tana so ta iya abu amma ba ta iya ba. To amma idan kuna tattare da Ɗan Gaske Technology, za ta dinga kawo muku abubuwa da suka shafi editing da technologies na internet da sauransu.
Yawwa, yanzu abin da zai faru, abu na gaba, mun yi wannan darasi na farko kenan. To amma za mu nuna muku effect, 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 effect da dama, da yadda za ka editing da yadda za ka gyara. Yanzu za mu zo mu danna wannan kibiyar ta saman nan, ta saman wannan ƙaton zero ɗin. Misali, bari mu danna ta ku ga. Muna danna ta, za mu tafi mai fitar da bidiyon, wato exporting. To abu mai matuƙar muhimmanci shine wannan gurin resolution ɗin nan. Za ka zo da farko a haka yake zuwa. Zai zo ma shi haka HD 720. To amma idan ka buɗe wannan setting ɗin na farko da muka nuna muku, shine zai baka wannan full HD. To amma yanzu muna so mu nuna muku ne, zan fitar da shi, shi ma wannan HD ne. Zan zo in zaɓi wannan 30 ɗin, ko in zaɓi cinematic, ko kuma in zaɓi duk wanda ya nan, shine frame rate. To yanzu bari in zaɓi cinematic ko kuma in ajiye shi a 30. In ajiye shi a 30 zai fita a HD. To sannan kuma daga nan ƙasa za ku ga wani wajen ƙarawa. To na fidda shi HD kenan, ko kuma in yi low ɗin shi. To shine dai nan wajen clear. In ka kawo shi ƙarshe shine ka fitar da 4K, amma gaskiya zai ci ma MB in dai bidiyon kana da tsayi. To amma abu mafi sauƙi shine za ka dawo da shi wajen low, ka zaɓi 8 gigabyte. Yauwa, kana zuwa ka kashi, ni dai ina ajiye shi a 8 gigabyte kenan. Yauwa, na ajiye shi a 8 MB. Shi wannan abin za ku ga abin da ya ce ma bitrate MB, ma'ana bitrate is decided depending on the selection video resolution and quality. Shi ya dogara ne akan yadda space ɗinka yake da kuma irin yadda kake son sa da quality. To idan ka ƙure shi ka da shi, zai fita da clear, ba wani hatsi hatsi. Amma idan ka kawo shi wannan SD ɗin, to kamar ka da MP4 kenan. Shi kuma wannan 360, za ku ga in kana yawan shiga YouTube ko ka ce za ka ɗau bidiyo, za ka ga format 360 shine za ka ɗauka, la ba'asa, babu wani laifi. Yawwa, za ka gan shi dai baya ba falasa, amma mu HD muke so. Bari mu fitar da shi a HD, sai mu zo mu danna export. Muna danna export, amma yawanci inda bidiyon ka yana da yawa, gaskiya a nan ya kamata ka bar shi. Za ka ga nauyin bidiyo, nauyin abin da zai baka, wannan shine MB ɗin kuma gigabyte. To yanzu mu bari mu bar shi a 8, sai mu zo mu ce export. Muna danna export, za ku ga ya fitar mana da shi domin mu gan shi. Domin idan baka gan danna wannan export ɗin ba, to ko ka gama bidiyo fa ba za ka gan shi ba. Kar ku manta, idan yau kuka shigo tashar Ɗan Gaske Tech, ku dinga danna subscribe, kuna danna ƙararrawa, da mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To mu haɗu a cikin lecture ta biyu. Yawwa, mun gode.